Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana, ya kawo mu wannan lokaci, kuma ya kawo mu wannan muhalli, wannan masauki na shugabanmu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya taimake ka, muna godiya da ka samu sukuni ka ba mu lokaci mu zo mu yi wannan hira da 'yan tambayoyi game da abubuwan da suka shafi ƙasa da jama'arta da kuma kai kanka. Allah ya taimake ka, musamman lafiyarka da ta iyali da wanda suke makusantanka da masoyanka da maƙiyanka, don duk da su. To, muna so mu taɓo abubuwa da ɗan dama a wannan hira, to amma kuma ga lokaci ya an taƙaita mana shi. Ba zai yiwu mu baje kolin tambayoyin da za mu yi ba, sai dai mu ɗan taɓa abin da za mu iya taɓawa. Illa dai muna so mu fara da muhimmai daga cikin abubuwa na alƙawurra da ka yi wa mutane lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, da zuwanka na farko da kuma wannan na biyu. Allah ya taimake ka, mu fara da lafiyarka tukuna. Ya kake yau?
Alhamdulillah, ni dai yadda nake ji, ni dai lafiya ta lau.
Madalla. Kuma ƙila likitoci ma sun ce haka.
A'a to, likitoci na ba su kamata su yi magana da ku ba akan lafiyata, amma dai akwai likita wanda yake kula da ni, kuma alhamdulillah ni dai ina jin lafiya ta lau, ina aiki na yadda ya kamata.
To muna godiya, mun wadatu, mun ji ta daga bakin mai ita.
To.
Allah ya taimake ka, to Najeriya fa?
A Najeriya ai abin da ya kawo ni kenan in saurare ku, in ji me al'umma suka damu da shi, in faɗi kuma abin da gwamnati ke yi a kan halin da muke ciki, da abin da muke da shi, da waɗanda ya kamata su yi aikin suna aikinsu ko ba su yi, in ba su yi menene dalili.
Mu ɗauki shi sha'anin tsaro.
To, sha'anin tsaro, a lokacin da muka zo 2015, kun san halin da ake ciki a arewa maso gabas. Kusan ƙananan hukumomi na Borno guda uku ne ko huɗu suke daga cikin wajen sha wani abu suke hannun gwamnati. Sauran duk suna hannun waɗanda ake kira Boko Haram da kuma waɗansu 'yan ta'adda ɗin. Amma yanzu halin da ake ciki, ka je ka tambayi gwamnan Borno, tunda kowa a ƙasar nan ya san ma'aikaci ne, yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi. Amma su waɗanda suke cewa Boko Haram, ai Ubangiji Allah ai adalci ne. Ba za a je a samu mutane ba suna wurin sana'arsu a kasuwa ko a kamfanoninsu ko a tashar mota ko a tashar jirgi, a sa musu bam a kashe su, kuma a ce Allahu Akbar. Ko dai ba su yarda Allahu Akbar ɗin ba, ba su san abin da suke faɗi ba, amma ba ka yin rashin adalci kuma ka kira sunan Allah. Wannan ta'addanci ne. Saboda haka su ne 'yan ta'adda ɗin. Tunda ba a ce a hukunta mutum ba sai an kama shi, an mai shari'a, an san laifin shi. To ba za ta yi ba wannan su yi ta'addanci kuma su kira sunan Allah. Amma idan mutane suka tsaya suka yi tunani, in suna so su yi mana adalci, in na ce mana ina nufin wannan gwamnatin, a lokacin da muka zo, yaya halin ƙasa yake, ballantana a arewa maso gabas ɗin yadda na faɗi. Kuma su tafi gwamnatin Su je bankin tarayya, wato Central Bank, da NNPC, wato masu kula da mai, su ga daga 1999 zuwa lokacin da muka zo, abin da ake tonowa na mai, wato 1999 zuwa da 115, shine a kullum ta Allah 2,100,000 na mai.
Ganga?
Ganga 2,100,000 a kan naira 100, a dola 100 kai ta Amerika a lokacin. Da muka zo aka saki 'yan ta'adda ta kudu maso kudu inda ake samun mai, sai ya zamana ana tono ganga rabin miliyan kawai. Saboda haka idan suka hana kawo man, suka hana tonon mai, saboda haka mutane na sashen Najeriya wanda suka dogara a kansu za su samu rashin manufa, za su wahala. Sannan kuma wani tsautsayin shine kuɗin man ya faɗi. To saboda haka da lokaci da kuma abin da ake samu sai a lura. Lokacin da muka zo ga tashin hankali a kudu maso gabas, ga mai yana dala 100 ta Amerika, ya dawo 37. Sannan kuma ga tashin hankalin da muke ciki. Amma a yanzu wani hali muke ciki? Gwamnan gabas maso gabas, especially Borno, yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske, duk 'yan Najeriya sun sani. Yanzu kuma ya zama na hankali ya kwanta a nan, kuma kuɗin man ya ɗan taso, ya komo kamar dala 50 da wani abu, maimakon 37, 38, ya komo wajen 50 zuwa 60.
Ya ɗan maro kenan.
To ya kamata mutane idan za su ga ko mun yi abin kirki ko ba mu yi ba, ga halin da ake ciki. Sannan 'yan ta'adda maybe dan an matsa musu a gabas maso gabas, sun dawo arewa maso yamma.
Yamma.
Da kuma arewa ta tsakiya. Duk dai yawanci a arewa ta da wadda aka sani a kan arewa, duk nan tashin hankalin yake.
To me yasa haka, ranka ya daɗe?
To, su dai kamar makiyaya, kamar Fulani, in ka sani, fahimtar Fulani, rayuwarsu ta danganta ga yawan dabbobinsu. To shi ne abun mamakin a arewa maso yamma. Mutane ɗaya, addini ɗaya, al'ada ɗaya, suna satar dabbobin juna, suna kashe juna. To wannan abu sai mu ce masifa ce, Allah sauwaƙe. Saboda kamar da na ce, addini ɗaya, sana'a ɗaya, ko dai manoma ko kiwon dabbobi. To sun hana kiwo, sun hana noma, suna kashe juna, kuma addini ɗaya, al'ada ɗaya. Saboda haka wannan masifa ce. Abin da muke yi kuma, muna samun su jami'an tsaro su yi iyakar ƙoƙarinsu.
Jami'an tsaron, ranka ya daɗe, da ake zargin cewa wasu abubuwan ma da hannunsu?
A to.
Ko da saninsu?
To ana cewa biri ya yi kama da mutum. Ya za a yi a ce mutum yana shugaban 'yan sanda ko na jiha, gaba ɗaya ko kuma na ƙasar? Tun da muka zo da na canza su ɗaya ban sake canza su ba. Yawancinsu kuma aƙalla sun yi shekara 15 zuwa 20 suna wannan aikin. Saboda haka ya kamata a ce sun san lalatattunsu. Kuma mun yi magana da su, mun ce masu, ni na gaya masu cewa haƙƙin kula da inda suke ya kamata su kula da shi, wato ko jihohi ko jiha ɗaya, haƙƙin yana kansu. Gwamnati tana ba su makamai da ya kamata, ana biyan ma'aikatansu albashinsu a kan ƙa'ida da sauransu. Saboda haka me suke so kuma? Kuma su su sani cewa idan suka rikita Najeriya abu ya lalace, su za su fara wahala. Don ba wanda zai ɗauki tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ya ba shi wani muƙami.
Saboda a can ya kasa.
Saboda a can ya kasa. Ko ma bai kasa ba, su da suke zanne a wurin su za su riƙe abinsu.
To kuma sai gashi suna nuna cewa kamar sun kasa ɗin.
A to, su nuna sun kasa, ita gwamnati abin da ya kamata a ce duk abin da take yi wanda yake rubutacce ne akan ƙa'ida, wanda ake kira da tsarin mulki a kowane mataki, ko a na ƙasa gaba ɗaya, ko a na jiha, ko a na ƙaramar hukuma. Saboda haka su al'umma sun san waɗanda suke yin aikin, sun san waɗanda ba su yi. Amma an sanar da gwamnati?
Ranka ya daɗe, ba za mu sani ba.
To ai ya kamata, ai bai kamata su ji tsoro ba. Akwai shugabanni a kowane mataki, da ƙaramar hukuma da jihohi da tarayya. Mu dai a sanin mu, duk wanda aka kawo ƙaran shi bayan aikin shi, muna hukunta shi yadda ya kamata a kan ƙa'ida. Tsarin wannan tafiya kenan. Kaji. Duk abin da za a yi abu ne wanda ya kamata aka ce in an kai gaban alƙalai, an kai ga shari'a, to a san yadda za a fidda kai, a tabbata an yi adalci.
Amma Allah ya taimake ka, an nunnuna wa mutanen ƙasa hotuna ko a jaridu ko a mujallu ko a talabijin na an kamo wannan, an kamo wannan, ga abin da ya, ga abin da ya. Yawanci sai ga ba a je kotu ba, ko kuma an je kotun mu mutanen ƙasa sai su ce daga nan ba su san inda magana ta lalace ba.
A'a. To, ai kun san dai ba mun canza alƙalai ba. Zuwan mu nan wurin shugaban alƙalai ai manyan guda biyu ai aka canza ko? Kwanan nan kuma aka rantsar da wani. To, su alƙalai gwamnati ba ta sa baki cikin sha'aninsu.
To, don me ta canza su in haka ne?
A'a. Akwai rashin lafiya.
To.
Akwai rashin aikin.
To, an canza sama, ranka ya daɗe, to tsaki a ƙasa fa?
A'a. To ai waɗanda aka canza na sama su ya kamata su gyara ƙasa.
To su kuma ga yadda ka ce.
A'a, to. Ai Najeriya kenan.
Allah sarki.
To amma ni zan faɗi abu ɗaya. A lokacin da na zo, sai da fa na yi ƙoƙari sau uku ban ci ba, ina ƙarƙarewa a kotun ƙoli. Sau uku.
Tsaya takarar da kai ba?
To. Sai a na uku ɗin ne na ce Allah ya isa. To Allah ya kawo tsarin PVC, ban san abin da za ku kira shi da Hausa ba. Takardar zaɓe. Da 'yan ta'addar siyasa sai su zo su ce za su kawo ma ƙuri'a miliyan 1, alhali kuma su ɗaya gare su. To aka zo Allah ya kawo basirar ana amfani da wannan takardar zaɓe, kowa yana da nashi. Kuma kowane mataki da unguwa da jiha da duka gaba ɗaya an san ko mutum nawa ne za su iya yin zaɓe. Saboda haka waɗannan 'yan ta'addan, 'yan maƙaryatan siyasa ɗin aka cire su. Saboda haka ba a iya ƙarya. In aka ce, in wani ya zo misali daga Kano ya ce maka zai kawo ma miliyan kaza, sai ka ce daga wace unguwa yake? In ya faɗi sai ya ce to ai masu zaɓe a wannan unguwar waɗanda ya kamata su yi zaɓe su kaza ne, ya za a yi ka ce ka kawo kaza? Saboda haka duk waɗannan maƙaryatan aka yi maganin su.
To da kuma saura ai wasu abubuwan ba iya nan abin yake ba, ranka.
Kamar me?
A yanzu akwai ma inda kwata-kwata ai ma ba a yin zaɓen amma ga sakamako ya zo. An samu haka wurare
da yawa. To wannan su suka ƙyale. Su suka ƙyale. Ni ina so kamun ka tsaya a kan zamani na.
To Allah ya taimake ka.
Me ka gani ana yi na ɓarna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba?
Ga shi na yi tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza, ya yi kaza, za a nuna shi a ce an kai shi gaban alƙali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba. Da wasu kuma wanda suke cewa wasu an same su da laifuffuka, misali kamar na cin hanci, rashawa da satar dukiyar jama'a. An hukunta su, an yanke musu wa'adi, amma kuma an sake su sun auka jam'iyyar ku ta APC. Har wasu suna cewa to shikenan, idan kai ɗan APC ne kana iya yin duk laifin da kake so, Ba abin da za a yi maka.
A'a, to ni dai a sani na muna riƙon amana. Riƙon amana shine ga ƙa'idar da muke zanne a kanta. Idan an kai mu masu shari'a, yanzu kamar ana gaya maka masu shari'a, manyan masu shari'a nawa aka canza a lokacin? Ba guda biyu ba, kwanan aka canza na biyu ɗin.
Haka ne.
To su kuma ai su ya kamata su yi gyaran da ya kamata a yi. Ni ba shugaban ƙasan da na ce ba wanda ya iya ba sai ni. A'a, ina son kowa ya yi haƙƙin aikin shi. In kai shugaban ƙaramar hukuma ne, to da kai da mutanen da ke aiki ku ke da haƙƙin wannan ƙaramar hukuma. In kai na jiha ne, gwamna da shi da kwamishinoni nashi. Ni kuma na ɗauki abin da ke kaina da ministoci. Idan mutane suka ga wani abu, abin da ya kamata su yi magana ga 'yan majalisarsu na jiha ko na tarayya, su ce ga abin da ke afkuwa fa. Dole abubuwan nan sai da haɗin kai. Idan kowa ya ce zai kama gaban shi, ba abin da za a yi. Ba inda za a. To amma abin da ya kamata mutane in sun ga wani abin da ake yi ba daidai ba, su haɗa kansu su zo su ce wa ga abubuwan da ake ba daidai ba. Hukuma dole ta tsare halin jama'a, haƙƙinsu, haƙƙin hukuma kenan, ta tabbata jama'a ba a cutar da su ba.
To Allah taimake ka, ai ƙasar ce ta zama wato inda kana ganin ana yin abun ba daidai ba, kana jin tsoron ka faɗa don a gyara. Dalili saboda in ka faɗa wani abu mummuna yana iya samun ka.
A'a, to ni in kana so ku yi mini adalci, ku tambaye ni abin da yake afkuwa wanda na kasa gyarawa.
Ai muna magana ne game da gwamnati gaba ɗaya wadda kake shugabanta, Allah ya taimake ka.
A'a.
Ba lallai a ce komai da komai da saninka ko da amince ko
Eh, amma ai wannan yanzu waɗannan abin nan da kuka zo ina magana da ku, na taɓa yin haka duk shekarun 7 da nake nan?
Wannan hirar da muke?
Eh.
A sani na baka taɓa yi ba.
To.
Muna godiya.
A'a, ba tukunna, kada ku gode tukunna, ku bari sai mun gama.
Muna godiya ranka ya
A'a, to saboda haka ina so ka fito ka gaya min gaskiya abin da ka sani, in ba kana tsoron ka aje ka koma gida wasu baka kashi.
Zuwa.
Oho, masu yin laifin.
To ai
Ina so ka gaya mana abubuwan da aka lura da su, aka zo aka gaya ma gwamnati abin ta'addar da mutane ke yi, wasu sun fito suna cewa ai su sun fi ƙarfin a hukuntar da su.
Allah ya taimake ka, ya aka yi da irin kuɗaɗen da aka kwata a gurin wanda suka yi sace-sacen dukiyar gwamnatin nan?
A'a, na gaya maka a lokacin da muka zo, na ce ka je bankin tarayya da NNPC, wato masu tace mai, daga 1999 zuwa 2015, wato kafin mu zo, a kowace rana ana samun ganga 2,100,000 a kan dala Amerika 100. Saboda haka Najeriya tana samun kullum 2,100,000 sau 100. Ka je ka yi lissafi ka gani, wasu hanyoyin tun lokacin PTF. To, da muka zo, baya ga abin da ake yi a arewa maso gabas, na gaya ma na ta'addanci yadda aka samu sauƙi. Kuɗin man ya faɗi zuwa dala 37. Yawan man kuma ya koma rabin miliyan. 'Yan ta'addanci na ce an sake su, you know, sun hana tonon man, kuma man ya zo ya daina sayuwa. Na ce idan aka tsaya aka yi lissafi da abin da muke samu cikin lokacin da abin da ake samu kafin mu zo, lalle za ka yaba ma wannan gwamnatin.
To ai Allah ya taimake ka, mu koma dai kan wancan tambaya da na yi.
To.
Mutane da ake cewa An same su sun saci kuɗin gwamnati, kuma kuɗin da wasu ba su gasa kuɗin ne zahiri, ba abun kuɗi ba. An kai su wurare da yawa an jibge. Wasu cikin rumbu inda ake sa hatsi, wasu sun haƙa rami a makabartu sun rufe, wasu sun sa a gidan kaji, wasu sun kai waje da sauransu. An sassame su har an nuna mana hotuna na irin waɗannan kuɗaɗe.
Ba an kai su wurin shari'a ba?
A'a, su kuɗin ne nake tunani. Su kan wancan an kai su wajen shari'a, an kakkama wasu su, wasu da ake cewa kuma daga baya ma an dawo an yafe musu ko an sallame su.
A'a, ba dai yafewa ba. Ni ba da za a kama mutum da laifi irin wannan. In aka kai shi wurin hukuma, wurin alƙalai, to sai abin da alƙalai suka yi. Amma canzin alƙalai nawa na yi ni?
Ga biyu ɗazu ka ba mu misali wajen karo uku.
To, ai ka san ko a kundin Najeriya na mulki, ai alƙalai suna kan sha'aninsu daban. Ba a sa baki a cikin sha'aninsu. Sai dai abin da mutane suka gani, in sun tabbatar suna iya nunawa, alabashi su je su gaya ma 'yan jarida, su gaya muku, ku ku je ku yi musu terere.
Muna terere in ka daɗe?
A'a, terere, to ai ba ka ce ba mutane suna laifi ba a yi masu komai ba. To a faɗi waɗanda suka yi laifi da laifin da suka yi, kuma gwamnati ta sani ta ƙyale su.
Maganar canjin alƙalai da kai, Allah ya taimake ka, ai yau ke ganin kaman abin nan ne, nama ya dahu roman kuma ɗanye. Sama an zo da gyara, amma ƙasan nan da maganganu.
Wa ya kamata ya gyara?
Wallahi ban sani ba, Allah ya taimake.
A'a, ya baka sani ba?
To gwamnati.
A'a, ba gwamnati ba. Wanda aka naɗa. Idan aka ce yanzu kai in minista ne, in wani abu ya afku a inda kake minista, ba kai za a tambaya ba?
Eh.
Aha. Saboda haka waɗanda suke da gwamnoni a jihar da aka yi da kuma ministan, abin da ya kamata mutane in sun tabbatar da abin da suka faɗa su je su kai ƙara. Yana cikin haƙƙinsu na 'yan ƙasa. In sun ga abin da ake ba daidai ba wanda yake cutuwar ƙasa, su yi magana a kan shi.
Ai da wuya.
A'a. To ya kuke so a gyara? Ko ko ya kake so a gyara? Tunda kai kake tambaya ta.
Yo, ai ni yanda nake so ba za ta samu ba.
A'a.
Ni yanda nake so ne ba ma za a yi laifin ba. Shi ko ɗan adam, tunda haka Allah ya halicce mu, ba ka iya raba shi da laifi ba.
To abin da nake so.
Ranka ya ko kana da dabara kai?
A'a, ni ba ni da dabara sai abin da tsarin mulki ya rubuta ya ce shugaban ƙasa ya yi ko kada ya yi. Wanda na tabbata a kan ƙa'ida an ƙin yi, ba zan ƙyale ba. Wanda ban tabbata ba kuma waɗanda ya kamata su yi aikinsu, 'yan sanda ne na ciki ne ko na waje, su ma suna da haƙƙi.
Tambaya nake so in yi guda ɗaya.
To.
Ai abubuwa biyu yanzu muka taɓo. Zancen abinci a ƙasar nan tamu. Ina ɗan taɓa noma, ni shaida ne cewa bara Allah ya ba mu kaka mai tsananin albarka. A bana.
Shi yasa kai ado. Mu je to.
Ai wannan rigar ta yi shekaru, ranka ya daɗe. Amma dai Godiya, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mu je, mu je zuwa dai.
To bana sai Allah ya maimaita mana. Mun sake samun wata kakar mai albarka. Muna godiya ga Allah. Ban sani ba, ina kyautata zaton labari ya zo gare ka. Don yana ɗaya daga cikin burorinka da alƙawuran da kai cewar in gwamnatin nan ta zo ga abin da za ta yi ƙoƙari ta yi da kaza da kaza, ciki har da harkar haɓaka aikin noman nan da kuma wadata mu da abinci, musamman wanda muka ta'allaka a kai sai mun shigo da shi daga waje. Ina jin yanzu kusan, to, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba.
To, in kana so ka kai ni ƙara wurin 'yan Najeriya cewa ban cika alƙawari ba da muka zo ban rufe abin nan ba.
Kan iyakokin ƙasa?
Kan iyakoki.
Boda.
Daga Lake Chad, daga Lake Chad zuwa Benin, kuma daga Benin har kusan zuwa Lagos. Kusan shekara 2. A, bari in ida tukuna. Ai ni nike nema in yi bayani. Muka rufe wannan kusan shekara 2 don mu hana shinkafa ta zo. Na ce mu ci abin da muke nomawa ko kuma yunwa ta kashe mu.
Yanzu shinkafa noma bana an yi abin da ruwa ya cinye wurare da yawa, amma ai har sai da shinkafa ake ko? Muna ci da kanmu.
Alhamdulillah.
To ai an yi wani abu.
An yi.
Na ce mutane ko tunda muna da ƙasa, Allah kuma ya ba da ruwa. To wani dalili ɗan Najeriya zai je ce yana jin yunwa? Ya je ya noma mana. Ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana.
Da yawa.
Aha, to alhamdulillah. Mutane in ma ba su yarda da Allah ba, ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi. Ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar, sai a riƙa kai abincin Nijar, muka rufe boda ita kuma. Alhamdulillah.
Subhanallah.
To, madalla.
Alhamdulillah. Malam Sha.
Mai girma shugaban ƙasa, a kwana-kwanan nan babban bankin tarayyar Najeriya, wato CBN, ya ayyana cewar za a fara sabunta takardun kuɗi na naira kama daga 200, 500 zuwa 1000 daga watan Disamba zuwa 31 ga watan Janairu. To amma a ɗan baya-bayan nan sai aka sami ra'ayoyi waɗanda suke karo da juna. Wasu suna ra'ayin cewar duk da cewa shirin yana da kyau, to amma ba lokacin da ya dace a aiwatar da wannan abun ba. A gefe guda kuma wasu suna ganin lokacin da ya dace ne a aiwatar da abin. Mai girma shugaban ƙasa, ya kake kallon wannan batun sabunta takardar kuɗaɗe na naira a Najeriya?
A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kuma in kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3 in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi. Amma in irin waɗanda ya ce ne an je an gina rami an sa da sauransu, to shi kanshi wanda yake da irin waɗannan kuɗaɗen ba zai so a tambaye shi ba nawa gare shi kuma ya aka ya tara su. Amma dai ni na ɗauka ya yi adalci, wata 3 sun isa abin da kake da shi ka same da za a yi ka canza shi. In dai har wata 3 sun yi kaɗai da abin da ka tara, to ina tsammanin akwai ha'inci cikin sha'anin.
To mai girma shugaban ƙasa, me gwamnati take kallo? Menene babban dalilan da suka sanya cewa za a fara ɗaukar waɗannan matakan?
A'a, shi ya dalilin da ya bani suna da yawa, amma na yarda da su. Yana da dalili. Ya kamata a canza kuɗin Najeriya, waɗanda suke da su a waje su maido. Wani abu za su saya, ya za su yi su canza su. Waɗanda kuma rami suka yi irin wanda ya faɗi ko suka abin nan, wannan kuma ruwansu. Amma dai duk wanda yake cin halalin shi, in ma'aikaci ne, kuɗin shi mai bi iyakar su banki, daga bankin da yake amfani da su zuwa inda yake kashewa. In ɗan kasuwa ne, shi ma haka. Yanzu da a kasuwar Kano ba akwai bankuna ba, saboda mutane kada su ɗauki kuɗin a bi su gida a ƙwace. To duk wanda yake sana'a ai ba da wasu kuɗi ba, ba zai ji tsoron canza kuɗi ba, tunda ya san inda zai kai kuɗin. Akwai waɗanda wai bankin ya tashi suna sa a ƙarƙashin matashin kansu. To waɗannan kuma wata 3 dai ai ya isa, a gaskiya wata 3 ya isa.
Mai girma shugaban ƙasa, akwai batun basussukan nan da ke ci gaba da janyo hankulan 'yan Najeriya, ana ta cece kuce. Shin waɗannan basussukan da aka yi, mai girma, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen, kuma ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka ranto?
A'a, ni dai wanda nike ranta Ina gaya ma al'umma abin da ake yi da su. Na gaya maka yanzu cikin maganar da muka yi, na ce man da ake tonowa daga 1999 zuwa da 15, wato just kafin mu zo, kafin gwamnati na ta zo, ana tonar ganga 2,100,000, ana kuma sai da dola ta Amerika 100. Abin da suke samu kenan. Amma a dibi me ake yi da kuɗi, ba hanyoyi ba ne ba, da lantarki da tsaro da sauransu. Amma da muka zo, wani tsautsayi sai ya zama na rabin miliyan kurin ake, kuma kuɗin man ya faɗi zuwa dala ta Amerika 37 zuwa 38. Amma a dubi tashin hankalin da ake yi a gabas maso arewa ko arewa maso gabas. Na san gwamnan, duk 'yan Najeriya sun san mutum namijin duniya ne, ya tashi tsaye, ya zama na duk ƙananan hukumomi da suke hannun 'yan ta'adda sun abin nan da su, kuma waɗanda suke cewa Boko Haram su ne 'yan ta'adda, yawanci ana maganin su. To su ne suka dawo kuma arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, yanzu nan suke neman su yi ta'addancin nasu, muna ta ƙoƙarin hana su.
Akwai wani muhimmin batu wanda yake ci gaba da ciwa al'umma arewacin Najeriya, a batun harkar wutar lantarki ta Mambila da batun janyo teku zuwa arewaci. Mai girma shugaban ƙasa, ina aka tsaya akan waɗannan batutu?
To wannan an fara bincike, amma sai ya zamana akwai matar da take aiki, Diezani sunanta.
Minista ta
Tsohuwar ministan harkokin man fetur.
Yawwa, harkokin man fetur. Akwai kuɗin da aka fidda a yi wannan gyaran, sai muka iske kuɗin ba a yi amfani da su ba akan abin da aka ce za a yi amfani da su. Na nemi gwamnatin Ingila ta maido mana wannan matar. Mun yi alkawarin za mu kai ta wurin shari'a, amma an bata. Sai muka ga gidajen da take da su da hotel-hotel da kamfanoni waɗanda za mu samu, mun ƙwace, mun saida, mun sa kuɗin a gwamnati. Akwai abin da na sa aka yi, ana kiran shi TSA, wato Treasury Single Account, wato ya zama da duk kuɗin gwamnatin da ake samu sai sun bi ta nan, saboda in ka ga shiga abu tana yiwuwa ka ga fitar shi. Da ba a san ko in ka je yanzu kamar mai tsare kuɗin Najeriya, Accountant General, abun kunya, mutumin arewa ne ko ba mutumin arewa ne ba? Yana tsare. Da aka bi gidajen da yake da su da kuɗin da yake da su, suna tada mutane hankali, saboda waɗanda aka gwamnati ke ba amana, wasu suna ba da kunya, suna cin amanar gwamnati. Saboda haka aka zo muka ce a maido ta, ta faɗi inda take kai waɗannan kuɗaɗe. Iyaka dai mun ƙwace wanda aka gani, mun saida su, mun sa kuɗin. Na ga maka Treasury Single Account, wato wani mun sa ma'ajin Najeriya ya riƙa aje kuɗin. Shi kuma babban ma'ajin, shi kuma gashi shi ma aka kama shi, wato abun kunya, gidajen da yake da su da abubuwan da yake su ya fi ƙarfin albashin shi.
Mai girma shugaban ƙasa, Najeriya na tunkarar babban zaɓe na shekara ta 2023.
Yes.
A kwana-kwanan nan an jiyo ka a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kana jaddada cewar za a gudanar da sahihin zaɓe, ko da ko kowace jam'iyya ce ta ci za a bata. Shin Mai girma shugaban ƙasa, ko za ka iya yin bayani a dangane da wannan jaddada aniyar taka ta batun gudanar da zaɓe, musamman ma ga masu bibiyan mu waɗanda suke kallon tashar Tambari Hausawa da ke duk faɗin duniya?
To ai wannan ya kamata a ce gani ga wani isa tsoron Allah ake cewa ko?
Gani ga wani.
Dubi zaɓen da aka yi a Anambra, dubi zaɓen da aka yi da Ekiti, dubi zaɓen da aka yi a Osun. Zan tuna ma 'yan Najeriya da yake su sharholiya ta yawa, abin da suka ga dama suke magana, ba a tsayawa a zurfin tunani. Anambra suka zo suna ta kokowa, wasu APGA, wato jam'iyyar su kenan APGA. Eh? Duka ta zo ta ci. To sai mi? Ba shiru kake ji ba? Ekiti State, wanda ya yi gwamnan sau biyu yana cikin majalisa ta da ya fita ya je ya yi gwamna a Ekiti. Yanzu jam'iyyar APC, jam'iyyar wadda take da gwamnati, ita ta ci zaɓen. A Osun State, APC da take da gwamnati, sai ya zamana 'yan jam'iyyar da wanda ya gwamna da yana minista na tsaro yanzu na ƙasa, da gwamnan da ke yi suka zo suna faɗa. PDP sai kurin ta shiga ta anshe jam'iyyar. Wannan ba ya nuna dimokuraɗiyya na aiki ba?
Ta amshe gwamnati, Allah ya
Ita anshe gwamnatin. Ba shi kenan ba? Ekiti muka sami Ekiti, muka zanna Ekiti. APGA ta zo ta anshi Anambra. Osun State, shugabannin jam'iyyar da jihar suka zo suna gardama, PDP ta zo ta ƙwace. Ba shi kenan ba? Ai kaga wato gwamnatin tarayya duk da ta APC ce, muna bari jihohi, ƙananan hukumomi da jihohi su yi siyasar su yadda suke so. Mun ce kada a bar kowa ya ɗauki makamai ya tara mutane, you know, ya je ya tilasta kanshi akan al'umma da za su zaɓe shi.
Saboda haka duk wanda ya ci zaɓe za a ba shi.
Yes, gashi na gaya maka, gashi a APGA a Anambra, ga Ekiti jam'iyyar ta ci, ga Osun State PDP ta ci. Wani misali ya fi wannan?
Mai girma shugaban ƙasa, a gurguje, tafi-tafi yau kusan kimanin shekaru 8 kenan da kake kan madafun iko a tarayyar Najeriya. Akwai tsare-tsare da aikace-aikace da ka bijiro da su kuma aka aiwatar da su. Ko shin mai girma shugaban ƙasa za ka iya zayyano irin wasu daga cikin aikace-aikacen da wannan gwamnatin ta yi ya shafi talaka kai tsaye a tarayyar Najeriya?
Ai idan aka ɗauki kuɗin gwamnati aka yi ma aikin gwamnati, ya shafi talaka kai tsaye. Alal misali, na maka batun hanyoyi. Hanyoyi, duk da Abacha ya ma mutane da yawa laifi, Allah gafarta mishi. Da ya PTF ya sa ni na yadda na yi hanyar waɗansu tun lokacin. Ka tambayi mutanen Legas, Amaechi da ya fita ya yi takarar shugaban ƙasa, kusan komawa ya Legas. Inda ba a yi, inda wannan gwamnatin ta APC ba ta yi wani abu ba, da daga Legas zuwa Ibadan yanzu sai dai su riƙa tafiya a ƙasa. Da hanyar jirgin ƙasa ɗin da hanyar motoci duka sun mutu. Wannan hanyar ta yi. Kuma daga nan zuwa Kano, ni na san da aka kawo maganar a majalisa, ni na ce duka a ba Julius Berger don su suke aiki. Amma kaga da aka ba su su yi aiki daga Kaduna zuwa Kano, ai duk wanda ya bi hanyar yana faɗi. Sauran ha'inci ne da aka sa da 'yan ta'adda kuma suke yi, kuma muna maganin su yanzu. Daga nan zuwa Kaduna shine za mu ida insha Allahu kafin lokacin tafiyar mu yayi.
Daga nan Abuja kenan.
Daga nan Abuja zuwa Kano, zuwa Kaduna ba. Amma daga Kaduna zuwa Kano, duk wanda ya bi hanyar zai gaya maka ana aiki. Kuma daga Ibadan, daga Lagos zuwa Ibadan hanya ta tashi. So muke yi daga Lagos har zuwa Kano Ya zama na mutane hanya ta yiwu, kuma insha Allahu za a yi.
Mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda Malam Halilu ya fara zayyano bayani kan aikace-aikacen da gwamnati ta yi, shin baya ga alƙawarurrukan da gwamnati ta yi, akwai waɗanda kake ganin kawowa yanzu ba a iya cin musu ba saboda waɗansu dalilai?
Eh, ayyuka ba za su yi ba sai da kuɗi, kai ka sani. Na gaya muku lokacin da muka zo daga 1999 zuwa 2015, lokacin da muka zo, man da gangan da ake tonawa 2,100,000 a kan dala ta Amerika 100. Saboda haka 1999 zuwa 2015, lokacin da muka zo, Najeriya kullum tana samun 2,100,000 sau 100, wato American dollar. Amma ka dibi wani ayyuka aka yi. Lokacin da muka zo, kowa ya sani, na ce aka saka mana 'yan ta'adda, ya zama na rabin miliyan kurin ake tonawa. Sannan kuma har yau kuɗin man ya faɗi zuwa 37 zuwa 38. Amma kuma na gaya maka, na yabi kuma gwamna na Borno, kuma 'yan Najeriya duk sun sani, da yawancin Borno, North East ma gaba ɗaya, da a hannun 'yan ta'adda take. Amma yanzu tana hannun gwamnatin APC. Kuma su mutanen, ku je ku yi magana da mutanen Borno, su sun san halin da abin da suke ciki, abin da suka shiga ciki.
Girma shugaban ƙasa, wane saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya, musamman ma al'ummar arewacin tarayyar Najeriya?
Well, iyakar ƙoƙarin da muka yi shine muka ce mutane su koma gona. Idan mutum yana noma abin da zai ci, to yana fidda kanshi daga takaicin ya je ya yi bara ko ya je ya yi daɗin magana a bashi abin da zai ci. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da noma. Na faɗi kuma na ce har waɗansu barin aikin ofis suka yi, masu air condition, suka tafi wurin, suka koma gona, kuma ba su yi regretting, Ba su, yawwa, ba su yi nadama ba a kan wani abin da suka yi.
Nadama?
Saboda haka mutane waɗanda za su iya, da wanda suke barin aiki, da waɗanda kuma yanzu saboda kimiyya ma yawancin ma'aikatan ba a buƙatar su. Saboda haka a yi ilimi, saboda don a yi ilimin ba don a samu aikin gwamnati ba. Babu aikin gwamnati, kuma in ma akwai aikin gwamnatin, gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki.
Kwanan nan, ko in ce ɗan kwanakin nan biyu uku suka wuce, ka dawo daga wata tafiya, aka ce ka je Koriya ta Kudu.
Eh.
To, alhamdulillah, ban sani ba inda an kwance kayan, ban sani ba an zo mana 'yan Najeriya da wata 'yar tsaraba.
A'a, Koriya ta Kudu, in kun tuna, akwai abin da muke kira inda ake fidda mai ɗin nan. 1978, ka san lokacin nan ina cikin kaki, ni ne ministan mai. To lokacin nan akwai abin da kimiyya ta bada, wannan iskan gas sai a tara shi, a maida shi kamar fetur, a sa a cikin tankuna ana kaiwa Koriya. 1978, tun lokacin da zuwa 83 zai zama na muna da su da yawa. To kuka matsa, ina ce ku, wato farar hula, kuka ƙwace gwamnati, ya zama na ɗaya kurin wanda aka yi da Koriya ɗin shine ake samu. To su sun nuna yarda da Najeriya, duk da ana cikin siyasar rikici tsakanin soja da farar hula, amma suka zo suka yi wannan. To sa hannun da ake shekara 20 ake sa hannun, har yanzu suna ɗaukar wannan gas ɗin.
To, insha Allah.
Saboda riƙe wannan alƙawarin shi yasa ni kuma tunda a lokaci na aka fara shi ina uniform, har yanzu ana ciki, to shi yasa nike tare da su.
Wato zuwa aka yi ta yarjejeniya, aka yi mata 'yar ɗauraya haka?
A'a, ba ɗauraya aka yi ba dai, aka dai ƙara yarda, kuma kamfanoninsu manyan su za su zo har yau su ƙara Yin kasuwanci a Najeriya.
Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
To, Allah ya taimako.
Amin ya rabbul alamin.
Allah ya mana jagora.
Amin.
Allah ya taimake ka, muna godiya.
To.
Da muka samu wannan uzuri.
To.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbul alamin.
To, mun gode.
To, madalla.
Mun gode.
Ni ma na gode.
Sosai.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.